Gari ya waye.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu, inda wannan tashar ta Arewa 24 ta ware wannan wata na musamman domin ta wayar da kan al'umma game da abin da ya shafi lafiyar kwakwalwarmu, inda a hankali dai muna shigo muku da masana wanda suke shigowa suke kara mana haske a yadda za mu kula da kwakwalwarmu. To yau ma idan Allah ya yarda muna tafe da wani likita, sai ku zauna a gaba akwatunan talabijin ɗinku domin a shirye muke wajen kawo muku shirye-shiryenmu ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu je shirin, bara mu gaisa da abokiyar aiki na.
Assalamu alaikum.
Mimi, barka ki da shigowa.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Yaya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Wato gaskiya kin ga a makonni suka wuce ana ta shigo mana da masana, tana ta tafiya, kuma gaskiya muna amfanuwa ƙwarai da gaske da wannan a tagomashi da wannan Arewa 24 take yi, ba ma saboda mu kaɗai ba, al'umma ga baki ɗaya.
Eh. Tafiya tana ta tafiya, na'am. Sosai. Gaskiya ya kamata mu tafa.
Ya kamata gaskiya a tafa ƙwarai da gaske. Kuma gaskiya ina ganin kamar a hankali dai abubuwan da kamar masana suke shigowa suke faɗa, kin san mu ma daga baya mukan koma ma mu ɗan yi binciken mu kafin ma, kin san kusan ba fata ake ma a samu wannan matsalar na larurar ƙwaƙwalwa ba.
Sosai.
To wani hanyoyi zaka bi domin kada ma ka faɗa, saboda ba a ma son ma ka samu wannan matsalar. So wani hanyoyi zaka bi kada ma ka faɗa wannan matsalolin? So akwai kamar tips da muke ba da wanda mu ma dai mun dan yi bincike kuma mun tambayi irin masana, su ma sun yarda da wannan tips da muke so mu ma mu ba da. Ba ma cewa is fully, amma su ma su iya zuwa dai su yi wannan binciken su duba. Kin ga abu na ɗaya, akwai wani abu da bature suke cewa, turawa suke cewa "A problem solved is half solved." Dama wani matsala idan kana fuskanta ka bar shi a mind ɗinka, to wannan ne fa yake iya developing ya samu kamar matsala.
An zo gurin.
So idan kana tattare da matsalar da ka san ba za ka iya kwanciya ba, why not idan faɗa kuka yi da mutum, why not a wannan ranar ka san kai bacci abin zai dame ka, ka same shi ku yi wannan sulhu, ko kuma ka samu wani irin ka gaya mishi, kai ga matsalar fa da nake ciki, ka dai voice out, kar ka bar wannan abu ka je ka kwana da shi.
Sosai. Ka ɗan fitar da shi dai.
Eh, saboda barin wannan abu a zuciya zai iya ja maka wani damuwa wanda zai iya haddasa maka matsalar kamar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da ake ta batu. Sannan kuma akwai motsa jiki. Idan kana gan kamar nan gaba fa za ka yi kiba wanda gobe za a maka dariya, kai ta wannan ta fiye kiba, why not ka fara motsa jiki kada ma kai wannan kibar, kar ka sa kanka ba bakin mutane.
Zai iya haifar maka da wani matsala. Kin san akwai wasu da kika yi ma maganan wai akwai wasu wanda zaki ga suna da tsoro.
Sosai.
Zaki ga ai wannan ko da kaya suka sa a jikinsu kafin ma su fita.
Eh, kai ne fa nan gaba, eh.
Sai yasa zaki je idan dai baka yarda da kanka ba to kar ka yi. Akwai mutane da dama da suke faɗa irin haka.
Sosai sosai.
To kawai idan ko kaya kika saka ko baki kwalliya ke kanki ba baki yarda da kanki ba, to me yasa? To dan haka na yi kiba na rame, yanzu za a fara ce min kaza. Sai ki ga wannan ma abu ma zai zama cuta ma a tattare da su kuma ya haifar musu da matsala.
Na'am. Sosai. So ka san kana yawan zuwa kana motsa wannan jiki, kuma kin ga motsa jiki ma kamar magani ne ma wa stress da depression.
Na kowane ma.
To kana motsa jiki dan baka da wannan lokacin da zaka zauna ma ka dinga damuwa saboda stress, ka fita kana dan, ba a ce ka dinga gudu ba, ko dan tafiya din da kake, dan road work din da kana dan yi, zai dinga dan ɗebe maka kewa.
Tafiya haka gaskiya.
So magana ɗebe kewa, akwai wasu abubuwan da zaka dinga yi wanda zai dinga saka nishaɗi.
Sosai.
Wala Allah karatun Kur'ani ne, jin music ne, ka fita ka kalli wasa ne.
Cikin jama'a ne da sauransu.
You understand?
Akwai abubuwa da dama.
Kawai ka yi abin da zai dinga ja maka happiness, kar ma ka fada. An ga an san Najeriya gaba ɗaya ga abubuwan da ake bi na, amma akwai da zaka yi creating wa kanka happiness kada ka fada. Wannan fadawa din ne fa kafin ka fito fa akwai abubuwa. Kun ga da likitoci zai suke zuwa suke yin bayani.
Wato Naomi, kuma akwai wani batu na irin zaki ga akwai mutanen da zaki ga ba sa iya bacci sai su dora kansu shaye-shayen magunguna.
Na'am.
Wani ba an cewa ba wai lallai sai irin ka ɗan sha kayan maye da sauransu shine kana shaye-shaye ba, irin waɗannan ma yana kawo kuma yana ɗan taɓa lafiyar ƙwaƙwalwa.
Kamar addiction.
Saboda masana kiwon lafiyar ƙwaƙwalwa suna ta yawan faɗa da ka ji irin wani, kin ga irin wannan yana haifar da depression da abubuwan da ya shafi komai a haka abin da zai cutar da lafiyar kwakwalwarka.
Ka garzaya. Sosai sosai. Kuma Mimi, da kika yi maganar rashin bacci, akwai abin da zai haddasa wannan rashin baccin. Why ka kiyaye wannan abun ba kafin a je batun rashin bacci?
Ka kiyaye wannan abun.
Kin ga wayan da muke amfani da shi, akwai wani principle za ka yi setting wa kanka. Waya ka ce kai ka sai data da kanka, za ka yi cewa idan 6 ta yi na shut down din waya na, ba na ma son ji kira ko wani abu wanda zai ce maka dole sai ka yi.
Sosai.
So za ki ga wasu da waya 12 dare, ƙarfe 1, kuma ka dinga complaining baka samun bacci.
Ƙarfe 3 kaza abin da ya shafi wani abin ya shiga jikinka gaba ɗaya shi haka zai ta Za ka ta tafiya da shi, yana ta ci gaba da tafiya, kuma wannan sai ya zama maka matsala, kai kanka baka sani ba.
So abin kamar addiction ne. Yes. Sosai, sosai.
So kuma idan aka ce ka je ka ga likita wanda ya shafi lafiyar kwakwalwarka, ya dai maka a bayani akan abubuwan da kake fuskanta ko kuma kalubalen da kake fuskanta, sai ya zama abun kunya. Wasu sai su ce a dan an ce mun lafiyar ƙwaƙwalwa, ai to ai sun ɗauka kamar hauka ko wani abu wanda shine yake taɓa lafiyar kwakwalwarsa.
Wato gaskiya ba ba hauka ba ne. Kwata-kwata ba shi. Ai shi yasa ma kika duba ba ma using wannan kalmar ma. Eh, idan ka samu matsala da lafiyar ƙwaƙwalwarka ba a nufin kamar kana ka zama psycho ko wani abu.
Ka yi hauka, eh,
A'a, zai iya ba ma kowane rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ake ba da magani. Wani kawai shawara za a baka, daina kaza, ƙara lokacin bacci, daina amfani da kaza, ka fuska, shikenan.
sosai.
Wasu shawarar da za a bayar sai ka ga ya maka amfani.
Sai ka ga kuma ya amfane ka.
So akwai tips da gaskiya kamata a ce mu ma kafin ma ka faɗa wannan abun kana yi yau da kullum, kada ka faɗa, saboda ba ma sa a samu wannan victim.
Sosai ma.
Ba ma son gaskiya kwata-kwata a samu.
Kuma za ki ga mutanen da za ki ga suna yawan yin dariya da an taɓa su yi, ko kuma me, akwai fa dariyar cuta, akwai kuma
Amma kwanda dai a nan ga dariya da ai an ce laugh is a medicine.
A tsaya ki Naomi, ai akwai dariyar ta cuta wacce kai kanka kana yi baka san kana yi ba.
Eh. Allah.
A to akwai muna masana lafiyar ƙwaƙwalwa suna magana akan akwai dariyar da idan ta yawa ma ta zama cuta, maybe ko wata damuwa ce ta haifar maka da shi haka. Akwai kuma wanda zaki ga suna tafiya suna yin magana ma san me suke faɗa ba, sai an gane musu cewa ai malam, ai yanzu kake magana kake cewa kaza.
Na'am. Ka manta ma abin da ka ce.
Eh, to kai kuma ka shiga wani yanayi baka sani ba.
Ina masu keɓewa waje ɗaya, isolation, akwai abubuwa gaskiya da dama. Muna da fata dai a kula da ƙwaƙwalwa.
Sosai.
Idan aka kula da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa su ma su kula da su ne, ko ita ma ta kula da kai.
Sosai. Za ta kula da mu gabaki ɗaya.
A gurguje, ba sai mun ɓata lokaci ba, yanzu dai bara mu shiga da wanda ya kamata gaskiya mu shiga da su. Masu kallo, idan kun shirya, ga shirinmu nan na kiwon lafiya na musamman.
Jama'a maza da mata, barkanmu da shigowa zangon kiwon lafiya na musamman. A tare da ni akwai Dr. Sagir Garba daga asibitin Aminu Kano Teaching Hospital, ƙwararre a fannin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Dr. barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Abba, lafiya lau, alhamdulillah.
Aiki a shigo lafiya? Da Allah a tafa mu Dr.
Masha Allah.
A Dr., a jiya kun fara ku ɗauko maudu'i mai nauyi kuma babba, wanda rashin lokaci ya sa saboda girman shi ba a gama ansa tambayoyin da yake tattare da shi ba, wato depression, ciwon damuwa, wanda alƙaluma sun nuna cewa kusan mutum miliyan 20 a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya suna fama da wannan ciwo na depression.
Na'am, gaskiya. Na'am, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Na'am, na'am. Na damuwa, ƙwarai da gaske.
A doctor, idan muka zan ɗora daga inda aka tsaya a jiya, idan muka tsaya muka duba, akwai abin da ake kira, misali za a iya cewa first aid, wato taimakon gaggawa, ko kuma self care, wato taimakon kai.
Na'am. Da gaggawa ƙwarai. Na'am.
Misali mutum sai ya tsinci kanshi a wani yanayi na damuwa, ciwon depression, akwai wani abu da zai iya ma kanshi na taimakon kai na gaggawa kafin maybe a ce ya samu ganin likita ko wani abu misali?
Ƙwarai da gaske. Na'am. Gaskiya ne. Assalamu alaikum masu sauraro. Tambayar da ka yi maganar depression, kamar yadda muka tattauna dai, mun ga cewar wannan rashin lafiya tana da matuƙar tasiri ga al'umma, ma'ana tana wahalar da al'umma baki ɗaya a duniya gaba ɗaya kamar yadda muka gani da kuma ƙasar mu Najeriya.
Sorry.
So ita wannan rashin lafiya, mataki na farko idan muka diba abubuwan da muka tattauna na alamomin wannan rashin lafiya, a cikin matakan kariya shine idan mutum zai fara abin da ake ce ma prevention. Prevention wani lokacin yawan rigakafi kafin rashin lafiyan ta faru, waɗannan abubuwa ne matakai da mutum zai
Wato rigakafi kenan. Zai ma kanshi.
ma kansa ƙwarai da gaske. So idan kuma rashin lafiyan ta faru, abin da ake da farko, mutum ya ga alaman wannan cuta tattare da shi ko kuma wani ɗan uwa ya ga alaman ɗan uwansa yana tattare da wannan alamomin rashin lafiya, a farko shine mutum dai ya aminta cewar, ma'ana ya san cewar yana da wannan damuwan. Ma'ana wannan abin da mutane za ga da turanci ake ce ma denial, mutum ya ga cewar kamar a ai shi yawa lafiya kalau kake, ai kamar mutum bai yi tawakkali ba, ya za a ce yana da wani ciwo na damuwa?
Shi lafiya ƙalau yake, bai da matsala ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
So rashin lafiya ne mai zaman kanshi, kamar da muka san kowane sashi na jiki yana iya zama, yana iya samun matsala, ko anta ko koda da sauran kowane sashi, haka ne ta ƙwaƙwalwa tana iya samun rashin lafiya.
Ta ƙwaƙwalwa.
So mataki na farko shine mutum ya yi ƙoƙari idan yana da wani damuwa ya yi sharing matsalar shi tare da makusancinsa, ma'ana wanda zai fahimci wannan halin da yake ciki.
Ƙwarai da gaske. Da mutane na kusancin shi. Ƙwarai da gaske.
Na farko kenan. Sannan a mataki na biyu shine mutum ya jefa kanshi cikin wasu abubuwa na yawwa, kamar da za mu gani yau misali, exactly, ya tattauna tare da makusancinsa.
Wannan misali kenan irin mutum ya dinga tattaunawa da na kusa da shi.
Idan mata ne ta tattauna tare da mijinta, idan kuma miji ne ta tattauna da matan da makusanta.
Ƙwarai da gaske. Doctor, akan samu matsala wani lokacin mutum zai ji tsoron faɗa ma wani matsalar shi, ka aje a ce ka san duk inda aka ce an kawo abu da ya shafi ƙwaƙwalwa, da yawa mutanen mu abin da suke tunani hauka ne ke damun mutum.
Na'am. Eh,
Ni zan ga Tunanin idan ina da ciwo irin wanda ya shafi wannan abin, na je na zauna da wani, zai tafi yana cewa ai wane ya haukace, wane ya samu taɓin kai misali.
Kwarai da gaske. To wannan daga ainihin al'umma, mu kanmu akwai kiraye-kiraye da ake ta yi cewar mutane su fahimta rashin lafiyan ƙwaƙwalwa rashin lafiya ne kamar yadda muka san sauran rashin lafiyoyi. Mutum zai iya samun rashin lafiyan asma, zai iya samun hawan jini, diabetes. Mutane ba su ga cewar wani illa idan mutum an ce na da hawan jini ko abin nan. To haka nan mutane mu ma mu fahimta cewar rashin lafiya ne ita mai zaman kanta, ciwon nan na damuwa. So bayan haka, kamar yadda muka fara ɗauko magana cewar matakan da mutum ɗin zai amfani da su, sannan kuma mutum kai ya ƙoƙari jefa kansa cikin wani matsanancin hali na shaye-shayen barkatan ƙwayoyi domin ya nemo mafita ga kansa. Don wani kila da ya ga wannan damuwan ta fara mashi, ba zai tattauna matsalan shi da wani ba, ba zai kai kanshi asibiti ba. Za ka ga wasu za su fara neman mafita.
Wato za mu iya cewa drug abuse kenan.
Yawa, drug abuse. Wani zai fara shan ƙwayoyi, wani ma daga nan zai fara shan abun da ya zama fara zama ruwan dare yanzu a al'ummar mu, irin kamar syrup da za ga wasu suna amfani da shi.
A ce ai ka sha zai damuwanka za ta tafi da sauransu.
Yawwa, damuwan za ta tafi. To wannan abun zai ƙara jefa ma kan mutum ne yawa cikin wani damuwa.
cikin damuwan ne. Kwarai da gaske.
Damuwa ba za ta tafi ba saboda ba a magance ta ba, a ba da ainihin maganin da zai yawa tushen rashin lafiyan ba.
Asalin tushen ta.
To kuma za ta ƙara jefa mutum cikin wani yanayi na kuma ciwo shi kanshi na shaye-shaye, don shi ma kanshi ciwo ne mai zaman kansa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Garin neman ƙiba an nemo rama kenan.
Yawwa, an nemo rama. Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
So daga nan kuma akwai banda waɗannan abubuwan, akwai matakai da ake yi shi kanshi na garzayawa asibiti idan mutum ya fara jin wani alamun, bayan mutum ya amince cewar eh, yana da wannan damuwan. So makusancin mutum da sauransu taimaka mashi ya ƙoƙari ya garzaya asibiti domin a gudanar da bincike na musamman, a tabbatar da cewa in wannan rashin lafiya ne take damun mutum, a dora shi kan magani.
Wannan dai alama ne na mutum ya samu kusanci da wani wanda zai dinga tattauna matsalar shi.
Yawwa, alama ne yawa ya samu kusanci da ɗan uwansa da sauransu.
Kwarai da gaske. A doctor, yawancin a tafa mu likita, a tafa mu likita, yawancin cututtuka sukan zo da magunguna. Irin misali a ce yanzu mutum yana da cutar malaria, an ware magunguna domin malaria da sauransu.
Kwarai da gaske.
So ita kanta wannan ciwo na damuwa, wato depression, tana da nata antidepressant din misali. Wani irin tasiri suke yi ga mutumin da yake fama da irin wannan ciwo na damuwa misali?
Da lalura, ƙwarai da gaske. Ita wannan lalura, kamar yadda masana suka yi bincike, sun gano cewar a cikin kwakwalwar dan adam akwai wasu canje-canje da suke faruwa, kama da ainihin shi kan shi structure na wasu, ma'ana wasu part na cikin kwakwalwan, akwai wasu canje-canje na wasu specific areas. So kamar da zamu gani, wannan sashi ne abun nan different parts ne na ƙwaƙwalwa. So akwai wasu yawa, frontal lobe, ga parietal, Occipital da temporal.
Frontal lobe, temporal lobe, sauransu.
So musamman akwai wani part da ake ce ma na temporal lobe ɗin, ana ce ma hippocampus da su amygdala. So ana dan samun canje-canje. So bayan haka nan akwai abubuwan da kuma ba wai abu bane idan za a yi hoto a gani ko kuma za a yi wani bincike a gani. So amma dai
Ok, shi ba a iya ganin shi ko da an je an yi.
yawa ba Exactly, dan da yawa wasu mutane za su zo sai su ce wai su sun kasa fahimtar wani hali suke ji, su dai a yi masu hoton ƙwaƙwalwa.
Wasu za su wasu za su ce asiri ne.
To da yawa Asiri ne da sauransu.
Wani ya ce jifa ne.
Yawwa, to ƙwarai. To sai mutane su damu cewar a likita, ni dai a mun hoton ƙwaƙwalwa. To kuma wannan hoton ko da an yi, ba za a ga wani takamaiman abu ba. Duk da cewar akwai a cikin bincike wasu bincike na koli da ake yi na koli, zaka ga wani lokacin idan aka yi akwai wasu abun nan kamar sinadarai da suna samun canje-canje, wasu suna yin ƙasa, wasu kuma suna dan hawa, wasu sinadarai da ake ce masu neurotransmitters.
So irin su serotonin.
Yawwa, serotonin da su dopamine, Yawwa, su noradrenaline da waɗannan sauran abun nan din neurotransmitters din.
su GABA.
So actually yanda maganin yake aiki shine yana ƙoƙarin gyara waɗannan canje-canjen ne da suka faru a cikin kwakwalwar ɗan adam, su waɗannan magunguna da ake ce ma antidepressants. Yawwa, so ibin do kuma lokacin an ɗora kan maganin, wasu zaka ga an ɗora su kan magani, za su yi tsammanin kawai ana ɗora su yau za su ga gaba ɗaya komai ya tafi gobe.
Za su warke.
To yanayin magungunan suna ɗan ɗaukar lokaci, saboda in sun shiga cikin jini sai sun je an tura ƙwaƙwalwa, daga nan an je tura ƙwaƙwalwa, abin da ya faru kaga rashin lafiyan ai ba wai lokaci ɗaya ta faru ba.
Gobe, ƙwarai. Lokaci. Kwarai da gaske.
So haka nan waɗannan canje-canjen ba just rana ɗaya abin ya faru ba. So haka nan sai maganin ya ɗau lokaci. Wani lokacin muna cewa ana ɗaukan akalla wasu, ya danganta da wani nau'i na magani aka ɗora mutum, don su kansu wannan antidepressant ɗin abin ke cewa suna da class class, ma'ana suna da kashe-kashe.
Doctor, muna da manyan baki a gidan nan, kuma na san na ji bakin su ya fara motsi. Akwai wani mai dan suma daga gaba gaban nan, zan ci albasa da bakin shi, ya ce wai a tambaye ka wai yawan hamma ma depression ce?
A haba, to kai ko wala abba ya aka ce da abin na hamma ai depression da kowa ma yana depression.
Kwarai da gaske. So waye zai ansa tambaya ta farko a cikin?
To kuma
Waye zai ba mu tambaya ta farko? Bismillah.
So ni tambaya ta, likita, zan yi ta ne akan issue da ya shafi kamar issue na violence da ke affecting ƙananan yara. Za ka iske yarinya a mata fyaɗe, karamar yarinya wadda ba ta iya yin magana. So kuma kana magana cewa su ma suna, they are part of wannan depression din. So akan iya yi musu aiki a asibiti, amma ba a iya counseling nasu a ba su abin da ya kamata na su dawo hayyacinsu. So akwai wani irin like su magani ake ba su, ko kuma ana ba su wani wata fasaha ce domin su dawo wanda suke? Abu na biyu kuma, kamar marital problems da ke faruwa, mata da suke a gidan aure sukan sami irin wannan matsalar, kamar sun sami matsala a kwakwalwansu.
Kwakwalwa, ƙwarai da
So kuma an nuna cewar a samu wanda zai ja su a jiki. Za ga most likely a society in an samu irin wannan matsalolin, a gida za a kyare ki, mijin zai kyare ki. To kuma ta yaya za ki iya dawowa hayyacinki bayan babu wanda zai iya taimaka miki dawo halin da ke ciki?
Ƙwarai da
Thank you.
Allah ta tafa mai.
Insha Allah.
Doctor, ka ji tambayar shi.
Jami'i daga ƙungiya mai zaman kanta. Barka, na gode sosai da wannan tambaya.
Mai baƙaƙen kaya.
So na farko dai yayi magana tambayan shi na farko akan yara ne wanda suke tsintar kansu a cikin wani yanayi na fyaɗe haka in aka yi masu.
rape,
To daman duk da cewar lokacin bai ba mu dama muka tattauna gaba ɗaya game da abubuwan da suke jawo wannan rashin lafiya na depression ba. So wasu daga ciki akwai yaran da wani lokacin mutane da yawa suna samun abin da ake ce ma trauma a rayuwansu.
Trauma, ƙwarai da gaske.
Wani ma ya faru ne tun yaro na ɗan ƙarami, a kilan mace ne ko namiji, saboda wannan shi kan shi na yanayi na sexual harassment din ba wai ya takaita ba ne kawai ga mata, wani lokacin har maza, duk da dai cewar ya fi afkuwa ga Mata ne.
Har da maza. Afkuwa mata.
So irin wannan idan ya faru, zaka ga akwai abin da ake ce ma psychological reaction, ma'ana wani abin da zai biyo baya bayan wannan abin da ya faru.
Ƙwarai da gaske.
So irin wannan, duk da cewar idan za a kula da waɗannan wanda suke da wannan nau'in matsalan, so ana akwai mutane da suke taka rawa sosai. Ba mu likitoci kadai na ɓangaren ƙwaƙwalwa muke taka rawa ba, akwai jami'ai waɗanda irin kamar ƙungiya masu zaman kansu wanda suke ƙoƙarin kare radin waɗannan waɗanda aka suka shiga cikin wannan halin, su kan suna taka rawa. Akwai abin da ake ce ma kuma social workers, wataƙila akwai wani social problem, ma'ana wani abu na mu'amala, so su ma za su shigo ciki abin nan. Akwai kuma wani lokacin ma ma'aikatu masu zaman kansu wanda suke kula da yara da mata na irin Ministry of Women Affairs, zaka ga da Children, su ma suna taka rawa wajen wannan abin. So daga nan kuma akwai oda abubuwa, health personnel, su ma suna taka rawa. So amma in an zo wajen mu, za mu ƙoƙarin mu diba wannan abin da ya faru ya kai munzalin da cewar wannan yarinya da ta samu wannan abu mara daɗi ya kai cewar ta samu rashin lafiyar da ake ce ma depression. In ta samu, za mu diba daman kamar yadda ne yawa, physical problem da suka zo da shi.
In physical problems ne kawai, ƙwarai da gaske.
Za a yi ƙoƙari.
To a daidai wannan lokacin ma bari mu dan ba physical body din hutu kaɗan.
Body ɗinmu Ƙwarai da gaske.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, muka dawo mu ci gaba.
Gaskiya ne.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, doctor zai ci gaba da bayani. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke zuwa kusa da TV ɗinku, muna tare da Dr. Sagir Garba, a ƙwararre a fannin lafiyan ƙwaƙwalwa daga asibitin Aminu Kano. Kafin mu je hutu an jefa maka tambaya, doctor, kuma kana cikin bayani sai na katse ka.
Lokaci, ƙwarai da
Ga manyan bakin mu nan, kowanne daga cikin su yana da abin da zai faɗa, amma kafin mu ƙara komawa gare su, zan baka dama ka ci gaba daga inda muka tsaya.
Na'am, alhamdulillah. Kamar yadda na ɗauko bayani, shi irin waɗannan yara ko kuma mata da suke samun kansu a cikin wannan yanayi na yanayi na mawuyacin hali na fyaɗe. So akwai abin da ake cewa yanzu wajenmu da muke na abin na assessment of needs muke cewa, ma'ana wani irin buƙatu ne wannan victim din yake da shi, yake buƙata. Kamar yadda kai magana, akwai physical needs din, za a yi taking care ɗinsu. Then in psychologically kuma wannan yarinya ta samu rashin lafiya ko na depression, shi ma za a yi ƙoƙari a dora akan magani a wanda zai taimaka. So daga nan sauran bukatu kuma, wataƙila psychologically ma ya taba yanayin ɗabi'a ko tunani.
Wannan kamar hoto ne da ke representing depression misali.
yake Representing depression. Kila sakamakon wannan abin da ya faru ya sa ta fara misali isolating ɗin kanta da sauransu. So then akwai kuma social need, wanda abin da ya faru ɗin nan za a involving, saboda wani lokacin har da ma'aikata ma kamar police da sauran na tsaro, su ma da ana involving ɗinsu wajen managing ɗin wannan case ɗin. So then
Kuma bakinmu, wannan tafin naku ne, ban ce ku tafa mu, ban ce ku tafa ma doctor ba, ku tafa ma kanku.
Kwarai da gaske, doctor. A ɗazu akwai magana da kai da muka zo muke bayani akan antidepressant. Aka ce akwai magunguna da aka tanada don wannan. Mutum yana kaiwa kaman wani irin tsawon lokaci ya kamata mutum ya ɗauka yana shan antidepressant ɗin kafin ya samu waraka?
Waraka da wannan rashin lafiya. Alhamdulillah, ita wannan rashin lafiyan, idan mutum ya zo karo na farko, abinda muke ce ma first episode, ya samu wannan, aka tabbatar da cewar eh, lallai depression ne yake faruwa, abin da yake damun mutum, so za a dora shi kan magunguna. To daman ko da mutum ya zo akwai alamomi na rashin lafiyan da ke suka bayyana tattare da shi. So aka dora shi kan magunguna, aka dora mutum kan magunguna, zaka ga magungunan nan zai sha shi na tsawon lokaci. Ma'ana, daga lokacin da aka dora shi maganin ya fara aiki, zaka ga alamomin a hankali a hankali suna ta jayewa, suna ta tafiya gaba ɗaya. So lokacin da mutum ya zo gaba ɗaya komi da komi nashi ya dawo daidai, baya jin alamomin rashin lafiyan, sannan kuma aikin shi da dukkan abin da ya saba yi lafiya lau yana yi, ya ci gaba da yi. To daga lokacin za a fara lissafi. In aka fara lissafi cewa zai sha maganin akalla na tsawon wata 6 ko wata 9, wani lokacin ma ya danganta da holistic yadda muka diba ko da abubuwan da suke iya faruwa, suke iya yiwuwa. In an dakatar da maganin, kila akwai yiwuwar saboda akwai wasu ongoing abubuwan da ba a resolving ba. To za mu diba cewar akwai tsoron cewar aka dakatar da maganin kuma abin zai iya dawo rashin lafiya. Yawwa, to shi yasa yawanci dai abin da muke amfani da shi a matsayin kamar abin da muke ce ma guideline shine ana shan magani ne bayan komi ya tafi, mutum ya dawo daidai, za a sha magani wata 6 zuwa wata 9, wani lokacin har shekara 1. To daga lokacin za a fara tunanin jaya magani. Amma shi ma jaya maganin, saboda wani lokacin wajen ba da maganin ana yi ne kaɗan, ana yi a hankali a hankali, ana ƙarawa ko ya danganta da abin da ake ce ma response na jikin mutum, yanda abubuwan suke tafiya. To haka nan shi ma aka zo jaya maganin, so shi ma za a maganin zaka ga ana jaye shi ne sannu sannu, ba wai mutum yawa kaɗan kaɗan, ba wai lokaci ɗaya za a jaye ba. Wasu zaka ga suna irin kuskuren da mutum ya ji sauƙi gaba ɗaya, an ce mashi kila wata 6, ya ma cika wata 6,
wata 1, wata 2 sai daina sha gaba.
To akwai abin da wani lokacin muke ce ma withdrawal syndrome. Ba wai rashin lafiyan ba ne ya dawo, a su kansu maganin wani lokacin yana da dan wannan effect din. In aka fara jayewa ko kuma mutum ya dakata abruptly, zaka ga ya fara samun ƙarancin bacci da sauransu. To wasu sai su ɗauka rashin lafiyan ne yake dawo, amma ba shi ba ne, withdrawal ne, saboda ba a bi ka'ida ba wajen jaye magani.
Kwarai da gaske. Lala ta famu doctor. A doctor, yawanci idan ciwo ya samu mutum, akan ba shi shawarwari na ya yawaita exercise, ya canza abincin shi, maybe ko ya canza gurin zama ga baki ɗaya. Idan wannan ciwo na damuwa ya kama mutum, yin exercise da canza abinci da canza gurin zama yakan iya kawo waraka misali?
Na'am, waɗannan da a cikin abubuwan da ka ambata suna taimakawa gaskiya, musamman exercise. Da yawa bincike da yawa sun nuna cewar motsa jiki da yawa yana taimakawa wajen improving generally mood na jikin na mutum, ma'ana walwalan ɗan adam, wanda ma ba wai dole wai sai wanda yake da fama da wannan laluran na ciwon damuwa ba. Hakanan kowane wanda yake ma yake ganin lafiya lau yake bai da wannan cutan, so idan yana exercise zai ka improving din well-being din shi na harkan walwalansa. So bayan wannan kuma, da yawa wasu zaka ga in muka ce masu exercise za su yi ka motsa jiki, musamman kaga yanayin mu, al'adar mu anan, to sai mutum ya ga a ai in mace ce ba ta iya fitowa ta bi titi tana ana ganin ta tana gudu ko wani abu ba to da sauransu. Amma akwai yanayin da irin exercise ɗin nan ko a gida mutum yake zai iya yin sa. So abubuwa da yawa yanzu technology, ko da wayanka zaka iya yi, ka yi me ake cewa kai timing lokacin da kake so. Akalla dai dama exercise ɗin nan, abinda yawan bincike nuna, idan aka samu akalla minti 30 a wuni, so uku a sati, so akalla ya wadata. To kuma wannan exercise din a gida, dan kai da kawowa, zirga zirga, yanda mutum zai dan
za mu irin su kundin bala haka.
Yau to kaga to wannan shi ma yana cikin nauyi, amma ba sai an kai ga wannan da zai wahal ko abin nan ba.
Doctor, a cikin manyan bakin mu na ga bakin wasu na motsi, amma kafin su ba mu tambayar su, da Allah ku tafa mu doctor. A mai tambaya na gaba.
Doctor, ina da tambaya zuwa daga ɗaya zuwa biyu har uku ma ina da ita. Tambaya ta a nan shine, akwai wanda zaka ga kamar abu ya taɓa faruwa da shi. Yana zaune sai ga kamar wani abu zai same shi nan gaba. Kamar yanzu kuna tafiya a mota, sai ka ga kamar abu ya taɓa faruwa da kai kana tafiya a wannan motar. Sannan kuma in ka ci gaba da tafiya, kamar ko 'yan fashi ko za ku yi hatsari, to a nan gaban zai same ku tukun. Sai ka ga mutum ya ga kamar ma ya gwara ya tsaya ya ci kai ya ci gaba da wannan tafiya, ya shiga damuwa.
Abubuwa dai haka. Tambaya ta ta biyu kuma, akwai waɗanda ba sa son shiga cikin mutane. Idan sun shiga, ransu zai ta ɓaci, saboda sun saba zama a gida a ɗaki, ba sa son irin shiga mutane haka, saboda ransu zai ɓaci har su kuka, taro dai haka, ba sa son shiga. So sun fi son su zama su kaɗai a gida.
Su kaɗai, ya sun keɓe kansu.
Eh, kuma in sun zauna a gidan, babu wanda zai ɗebe musu kewa, ko kuma wani abu kamar waya haka yanzu tana ɗebe kewa da yawa. To za ka ga kamar babu wa'annan, ko wuta haka da zai yi kallo. Sannan tambaya ta uku, akwai wa'anda kamar a school, za ka ga a school ana presentation, ko akwai wanda bai iya magana a public ba haka, bai iya magana ba.
Da ke kaɗai?
To kuma za ka ga presentation din irin kamar 40 marks ne a cikin 100. To mutum dole in bai iya public magana a cikin public ba, za ka ga ya gwammace ma da ya magana a public ɗin gwara ya faɗi wannan 40 marks ɗin.
Magana cikin mutane ba.
Za ka ga mutane suna damuwa idan an kusa irin exams haka ko CA, saboda damuwar da mutum zai shiga idan bai yi wannan
Ƙwarai da gaske. Zai shiga.
Kake ƙara na huɗu.
A to, masha Allah.
Mun gode.
Tambayoyin sun yi ma'ana sosai.
Eh, so na
Ok. Tambayan da ta yi na farko, wasu kila wani abu ya faru da su, kila wani abu mai muni kamar a ce hadari ko wani dai abu dai wanda ya touching ɗinsu emotionally. So zaka ga daga baya yawa sun samu wani yanayi na tsoro, duk da cewar wannan ba wai yanayin nau'i ba ne gaskiya na ciwon damuwa.
Sai daga dawo musu. Kamar wannan shi ake kira deja vu.
A yawan nan muna kiran shi ne da kamar anxiety.
Eh, anxiety.
Wani yanayi ne na abun kamar tsoro da fargaba yake samun su.
Na fargaba,
So wannan kuma zaka ga shi kan shi akwai rashin lafiyan su ma an kasa su nau'i nau'i ko anxiety din. Wani lokacin yana zuwa da nau'in abin da ake ce ma PTSD.
Kwarai da gaske.
Zaka ga
Duk da cewa wannan ta ɗauko maudu'in da ba ba shi muke ba, wanda shi ma zai zo kan shi, amma tambaya ne mai matuƙar
Yawwa, kusan gaba ɗaya ba wannan ba layin bane gaskiya. Yawwa, zai zo kan shi. Mai mahimmanci ƙwarai da gaske. To wannan gaskiya in dai ba sun zo, duk da cewar wani lokaci in sun samu irin wannan abun nan din kamar trauma din, kamar yanzu irin zaka ga sojoji waɗanda suka je fagen yaƙi, an dawo, kila mutum ya samu wani bad experience, kila an kashe abokanan shi ko kuma ya samu wani rauni sosai, ya samu ya warke. To aka ce mashi yanzu a tura shi wani wuri, zai kama samun fargaba wani abu zai faru. So in dai ba wai yana alamomin depression sun bayyana ba, to wannan shi kuma ciwo ne daban da ake Zai zama kaman abin da ake ce ma PTSD, ma'ana post traumatic stress disorder da turanci ake kiransa.
Daban mai zaman kanshi. Ƙwarai da
So wannan kenan. Kusan tambayan ki na biyu, Kin yi magana wanda zaki ga suna ware kansu, suna abin nan su wannan kawai.
biyu.
Yawa, duk da cewar iya ba lalai ya zama suna da antisocial ba, ya danganta da meye dalilin da ya sa mutum ya keɓe kansa.
Antisocials kenan.
Wani dalilin sa kila bai samun karsashi, bai samun kuzari ya fita cikin jama'a ya yi mu'amala.
Doctor, a nan akwai wanda inda ya samu kuɗi, na san shi yana nan, inda ya samu kuɗi sai ya koma
Ya koma gefe. To wanda kuma ka gana shi da wani abin da ne, saboda ai ba kowane abu bane zai zama ai cuta. Shi yasa babban abin da almuhimmu muke amfani da shi, menene dalilin keɓe kai? Wani tana yiwa rashin lafiyansa, rashin ƙarfi ne da yake kuzari da kuma rashin ainihin interest din ya je mu'amala da mutane. So kaga wannan kila zai iya falling abin da ake ce ma ɓangaren depression din. Wataƙila wani kuma idan rashin lafiya ne, ita ma tana da nau'i da ƙwaƙwalwa ne. So wanda yana yiwa kila mutum ana faɗa mashi ne ko yana jin muryoyi suna faɗa mashi cewa in ya je cikin mutanen da za su cutar da shi. To duk kaga wannan zai ka kuma shi ma ware kansa. To amma dole me sai ka zauna da wannan, ka bincike shi, ka ji menene dalilin. So tambaya na ƙarshe yawwa, Yau na presentation.
Uku shine na presentation.
Wannan yana ya faɗaɗawa ƙwarai da gaske.
Kaga shi ma dai duk ya dai ƙara faɗawa ɓangaren Anxiety ɗin nan.
Yawa, anxiety ne. To amma dai wannan zaka ga ba wai ɗalibai kaɗai suke fama da wannan ba.
Kowa na fama.
Yawanci musamman irin ku kanku aikin ku na jarida, zaka ga waɗanda mutum bai saba ba, gara ku zaka ga with practice, with time mutum yana yi, zaka ga ya riga ya saba.
Yana sabawa ƙwarai da gaske.
To amma zaka ga waɗanda za ku ga wani lokacin za ku zo ku tattauna da su, dan wani lokaci mutum zai dan samu fargaba kafin kuma ya saki jiki.
Kafin ya zo ya saki jiki, ƙwarai da gaske.
Yawwa. To haka nan su kuma ɗalibai, abin da yake faruwa wannan yawanci muna kiransa performance anxiety.
Ƙwarai da gaske.
So amma wanda yake abin ya tsananta ko kuma abin ya ci gaba da faruwa, so ya danganta. Akwai abin da muke amfani da shi muna ce mashi persistence da kuma intensity.
Akwai abin da ni ma nake son ce maka.
Daga ciki kamar da already akwai abubuwan da muka tattauna na alamomin depression. To akwai wasu alamomin kuma za su iya bayyana, shi ma zai iya zuwa da yanayin shi kanshi na tsoro. Saboda musamman in depression din, abin da ake cewa matakin ya kai na mild ne, ma'ana wanda bai tsananta ba. Zaka ga wani lokacin da shi kanshi yanayi na tsoro da kuma wannan fargaban.
Da kuma lokacin faduwan gaba da sauran waɗannan abubuwan suna iya zuwa a matsayin alamar depression. So amma dole abin da almuhimmi shine mutum ya je masana su zaunar da shi, su yi ma'ana ganawa na musamman, a gano cewar nashi normal performance anxiety ne ko kuma a ya fada cikin depression ko kuma a matsala ce wanda yake ita kanta mai zaman kanta na anxiety. So irin waɗannan kuma zaka ga ya danganta, akwai waɗanda in normal performance anxiety ne, akwai abin da ake ce ma behavioral techniques, wasu ɗan hikimomi ne ake koya musu na mutum ya kafin ya yi wannan irin ya je ya ce zai yi magana da public da sauransu, yawa zai ɗan yi practicing wasu form of relaxation da sauran abubuwa relaxation haka da abin nan.
Ya ɗan yi practice haka da sauransu. Kwarai da gaske, Allah ta fama doctor. A doctor, idan muka kara muna har yanzu dai muna kan depression, wato ciwon damuwa. Mukaddara an samu matsala na ciwon damuwa kuma an bi duk wani hali da duk wani tsari da ya kamata da wani mataki da ya kamata a bi domin a samu Waraka.
waraka.
Akwai yiwuwan bayan wani lokaci a ƙara samun setback, abin ya ƙara dawo ma mutum?
Ƙara tashi, ƙwarai.
Sannan idan ya ƙara tashi ya dawo, wani irin matsala zai iya haifarwa ga kwakwalwar ɗan adam misali?
Na'am, alhamdulillah.
Dala a tafa mun mana.
Shi rashin lafiyan damuwa, mutane da yawa musamman al'umma suna da damuwar cewar rashin lafiya wanda ya shafi ƙwaƙwalwa, musamman mu idan an zo wajen mu muka ɗora mutum kan magani, za mu ce wai rashin lafiyan nan ba a warkewa. Rashin lafiya akwai magani. So kamar yadda mutane suka sanin sauran rashin lafiyoyi kamar diabetes ko rashin lafiyan suga kenan, rashin lafiyan irin su kamar asma, rashin lafiyan hawan jini, a irin likitan in ka je ka ga likitan hawan jini zai dora ka kan magani. Abinda zai faɗa ma yanayi na ci gaba da bincike, har yanzu ba a gano abin da in kai amfani da shi zai warke kwata-kwata ba, amma dai za a samu sauƙi, za ka ci gaba da gudanar da al'amuranka. To haka nan shi ma ciwon ƙwaƙwalwa yana da wani lokacin ɗabi'ar idan rashin lafiyan nan ya samu mutum, yana da ɗabi'ar cewar saboda abu ne wanda yake da alaka da ƙwaƙwalwa, ya kawo wasu canje-canje a kwakwalwan ɗan adam. So akwai ɗabi'an cewar wannan rashin lafiyan, kamar yadda na ambata a baya, cewar akwai abubuwan da ake dibawa, watakila abubuwan da suka haddasar da wannan abun, akwai abin da har yanzu ba a resolving ɗin shi. Kamar yanzu kila in a zamantakewa na iyali, kila mutum an samu rabuwan aure, kuma mutum akwai ko saɓani da mai tsanani tsakanin shi da mai ɗakin sa ko da wani abu, ko kuma matsala ne ta shafi kasuwanci da sauransu, wanda waɗannan duk abubuwan abin dibawa ne. Watakila in dai ba a samu an resolving waɗannan matsalolin ba, to akwai yiwuwar rashin lafiyar nan ko da an sha magani an warke, su za ta iya dawo. Kuma sannan dalili na biyu, wasu musamman wanda rashin lafiyan ta ma'ana abin ya yi masu karo na biyu ba wai na farko ba. So wasu idan suka dakatar da maganinsu da kansu, ba su cika ka'idan shan magani ba na wannan tsawon watannin. Wasu kuma ko sun cika ka'ida, watakila ba su zo an yi bincike a gano cewar akwai wasu abubuwa, wasu dalilai da zai sa a ƙara ma'ana extending shan maganinsu. So zai zama wannan dakatar da maganin da mutum ya yi ko kuma daina zuwa ganin likita zai iya zama dalilin da zai sa rashin lafiyan ta dawo. Eh, haka ne.
Kwarai da gaske. A doctor, a cikin manyan bakinmu muna da 'yan soyayya. Akwai wani gashin da fararen kaya, ban so nuna shi.
Baka so abin da ka kira suna,
Dan soyayya ne na gaske. To misali mutum yana tare da maybe masoyiyar shi, ko ita tana tare da masoyinta, ko kuma wani dan uwa na kusa misali, sai wannan abu ya same shi misali, wani mataki mutum ya kamata ya fara ɗauka domin ƙoƙarin kar a kai wannan stage? Maybe stage yana mild ne, kai ya zurfi da sauransu.
kai ya tsananta, ya zurfi, ƙwarai da gaske.
Wani mataki mutum ya kamata ya ɗauka wanda bai shafi maybe ko zuwa asibiti ko makamanta haka ba?
Na'am, wannan gaskiya yana da matuƙar muhimmanci ga ma'aurata da su kansu waɗanda suke hali na soyayya, ko kuma da sauran ma dangoga, ma'ana 'yan uwa na mara lafiya. So a mutum na farko dai su fahimci cewar wannan rashin lafiyan akwai abin da muke ƙoƙari yanzu ake ƙoƙarin wayar ma mutane da kai, ake ce mai normalization. Yanda ka san sauran sassa na jiki za su iya zama disease, ma'ana za su iya samun rashin lafiya, za su iya zamowa.
Ƙwarai da gaske.
So haka nan ita ma ƙwaƙwalwa tana iya rashin lafiya. So idan bayan haka nan mutane su fahimci cewar wannan rashin lafiyan tana da magani. Bayan tana da magani, idan ka lura cewar dan uwanka ko kuma kai kanka kana da wannan alaman, so akwai buƙatan damuwanka ka yi sharing da wanda zai fahimce ka.
Da wani ƙwarai da gaske, doctor. Duba da yanayin rashin lokaci, za mu ɗauki tambayar mu na ƙarshe.
Yawwa.
Idan lokaci ya ba mu dama sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Na'am, insha Allah.
A mai tambaya na gaba, amma kafin dala ta fama doctor, ni ma ta fama. Mai tambaya na gaba.
Shi wannan abu na cuta na depression yana da alaƙa da wani cuta wanda ake cewa mutum yana da cutar mantuwa?
Ina nufin kamar shi cuta na depression shi ma yana da alaƙa da cuta, ko kuma shi ma cutar mantuwa shi ma wata cuta ce daban mai zaman kanta? Saboda zaka ga wani lokacin cutar mantuwa dai kowa dai yana da mantuwa, amma zaka ga kamar mantuwa, zaka ga mutum mai mantuwa sosai. Wani lokacin ma yana affecting ɗalibai da waye da sauransu. Mutum zaka ga yayi karatu, sai ya zo sai ya manta, ko kuma ka ajiye abu ka manta. Haka mantuwan da yayi yawa sosai. To ina so in sai yana da alaƙa da depression ko kuma a'a, shi ma yana da shi ma cuta ne daban?
Ƙwarai da gaske, Allah ta maka.
Wannan tambaya ne mai ma'ana sosai ƙwarai, mai matuƙar muhimmanci.
Matuƙar muhimmanci, ƙwarai.
A duk kamar yadda muka faɗi, wasu ba lalai ba ne rashin lafiyan ta zo masu da dukkan wasu alamomin da muka zayyana a baya. Wasu kamar da muka faɗi ko canji na bacci, bayan canjawan na bacci akwai waɗanda lallai haka ɗin ne zai zuwa da nau'i na mantuwa. So amma abin da muke lura da shi shine wani category ne abin ya affecting. Akwai cutan mantuwa mai zaman kanta waɗanda usually zaka ga abin yana damu, yana affecting waɗanda suke da shekaru ne masu yawa, musamman daga wadda mutanen da suka kai akalla sama da shekara 65 zuwa sama. So amma idan ka ga mutum wanda yake ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 20 yawwa, ya zo yana yawan mantuwa.
ko kuma ƙasa da haka, Mantuwa.
So a wannan mutum Ya ɗan yi suspecting wannan rashin lafiya na depression gaskiya.
Matsala.
So idan ka bincika sosai zaka ga watakila akwai wani alaman wannan damuwan ko rashin wannan, kuma abin da yake ja masu mantuwa lokacin shine zaka ga suna da rashin samun concentration, ba su iya mai da hankalinsu an abu ɗaya.
Mai da hankali kan abu.
Za ga hankalinsu yana yawan rarrabuwa. To wannan saboda rarrabuwar hankalin nasu shi yake ja masu suke samun mantuwa a wannan rashin lafiya na depression. So da yawa kuma idan aka zo aka yi bincike za ga akwai sauran alamomin da an ɗora mutum kan magani za ka ga kuma lafiya lau wannan mantuwan ta abun nan abun ya tafi.
Ƙwarai da gaske, Allah kafa ma doctor. Amma doctor, wannan matsala na mantuwa ba a iya gadon shi misali?
Na'am. Kamar yadda na faɗi, akwai waɗanda zaka ga yana ana waɗanda ake gado ko waɗanda na faɗi din na akalla na sama da shekara.
Wato kamar Genetics kenan ko?
Yawwa, Genetics kenan waɗannan. So da kuma yawa canje-canjen da suke faruwa a ƙwaƙwalwa. So ita matsalan na mantuwa waɗanda suke addaban akalla mutanen da na ce suna sama da shekara 60, akwai wanda zai faru zaka ga bai kai ma shekara 60 ba. Yawanci waɗannan shine zaka ga ana cewa na gado. Amma dai yawan abin da bincike ya nuna, da wuya ka ga ɗan shekara 20, a duk da cewar akwai waɗanda za ka kuma idan yara su ma suna da matsala na mantuwa, wannan kuma akwai abin da muke ce ma developmental problems, waɗanda za ga suna samun abin da muke ce ma learning disability. Shi ma rashin lafiya ne mai zaman kai, saboda kila lokacin da aka zo haihuwan yaro ya samu wani injury wajen haihuwan nan, ko labor din ya an daɗe ana labor, ko kuma bayan labor yaro ya samu wani infection, ma'ana ya yi zazzaɓi ko wani duk waɗannan abubuwan. So zai iya zama dalili. So haka ne ana iya gadon wannan rashin lafiya. To amma abin da zai bambanta mantuwa wanda yake a na depression da kuma mantuwa na gado, in aka bincika za ka ga ba wannan family history din ga wanda yake da depression mostly ko usually zaka ga ba a cika samun cewar akwai wannan family history na ciwon mantuwa ba. To zaka ga kawai kuma akwai alamomin wannan depression ɗin. Mutum kila shi bai tsaya ya natsu ko kuma bai fahimci cewa yana da wannan alamomin na depression ba, kawai abin da shi yake ɗauka da muhimmanci ko kuma ya dame shi kila wannan mantuwan ne. Amma in ka zo ka haɗu da masana suka gana da kai, zaka ga kila sun iya gano cewar akwai abubuwan da kuma suke damun ka daban, wanda kuma yes, yana da nasaba da wannan depression.
Doktor, duba da yanayin lokaci, akwai tambayoyi da yawa a ƙasa wanda kuma na san manyan baƙin mu su ma suna da wasu abubuwa da su tambaya, amma lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu.
Da yawa, ƙwarai da gaske. Su ƙara.
Mun gode da kasancewa tare da mu, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To, amin, amin.
Manyan baƙin mu, mun gode da zuwa, Allah ku tafa ma kanku a karo na ƙarshe. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na kiwon lafiya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ci gaba. Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon mu shakata. A yau muna tare da ɗan saurayin matashin mawaƙi wanda shine zai nishaɗantar da mu a yau. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ba shi filin domin mu ga me ya zo mana da shi. A superstar zan ce ko singer, barka da shigowa.
Barka.
A waƙoƙi guda nawa za ka mana yau?
Guda biyu.
Ok, a sunan su wacce da wacce?
'Yar Sarauta da Kina da Kyau.
To wacce za ka fara mana?
'Yar Sarauta.
'Yar Sarauta. Ita babanta sarki ne?
Ita ce 'Yar Sarauta.
To shikenan, za mu ji kuma menene a cikin waƙan. In ka shirya, mu mun shirya.
Ciwon so ba shi da magani, in na rufe ido ke kaɗai nake gani.
So ƙauna ta riƙe raina ta zauna a zuciya na take kwana, take kwana. 'Yar sarauta na sosai ba azaba kike, wai sai na bar inda kike, ni kuma na ki na dake, dan ni soyayya nake, hukuncin kisa an ka yanke, dan na ce a bar ni da ke. 'Yar sarauta ni talaka, ƙaunar ki na ɗauka zanar ka, ga zuciya ta kisa a jaka, surfe ake mun har da daka, in kin ɗauka ki kai a daka. 'Yar sarauta akan na barki gwara ayyakin da zan mace. Rana zafi inuwa kuna san ki a raina ya jima, wai ina zan saka kaina. In na fito sai na buguna, ga mari sun sa jikina, wayyo ƙauna ce sanadi, in na mutu sai ki fari, tun da kin sana a hadari, har yin wata sani jiri. A san ki na saba, ana ban azaba, duka ga uquba, ba zan waiwaya ba. 'Yar sarauta akan na barki gwara ayyakin da zan mace.
Ni ma bari ɗan ƙara nawa. Ɗan ƙara nawa ni ma in yi bas ɗina. Yanzu gashi ka shirya kamar waƙa ta biyu. Ya sunanta?
Kina da kyau.
Ita wannan ɗin ce take da kyau ko tana gida?
Ita ma tana da kyau.
Ok, to in ka shirya mun shirya. Bismillah.
Kina da kyau, kina da tsafta, 'yar budurwata mai kyan halitta. Kina da kyau.
Kwana jifa ban gani, san ka kaɗai nake gani, ka ce za ka je da ni, don Allah kar ka yada ni.
Bana ganin kyau na mata, kallon kike saka na manta, dukka abin da za na furta, ko na karanta ko na rubuta, ina ganin ki za na manta.
Kana da kyau, kana da tsafta, saurayina, mai kyan halitta, a san ka na yi nisa, kar da ka manta, na baka raina da zuciya kyauta.
Ke a gare ni sutura ce, babu kamar ki ko azance, kallon ki ya saka na mance dukkan damuwar jikina.
Na buɗe shafuka na ƙauna, da ni da kai ka zo mu zauna, duba cikin ƙwayar idona, hotonka ne kaɗai ya zauna.
Shi so kamar guba ne, a zuciya ya yi zaune, ya toshe dukan maganai na ruwa da jinin cikin jikina.
Na rasa mai yake taɓa ni, jiya sallah ma da ƙyar na kan yi, kullum sai yawan tunani, in rasa ka zan ji rauni.
Ki adana mana sirrinmu, da ni da ke kar a jikanmu, kin ga akan ki fa na damu, na fara san ki kar ki damu.
To, masha Allah, barka dai. Sannu da ƙoƙari. Barka, barka.
Barka.
Barka da shigowa.
Barka.
Bismillah. Ah, barka da ƙoƙari. Sunanka Idris, sunan mahaifinka Abdullahi, kuma ana kiranka da Idris Abdul ko Real Idris.
Real Idris.
Da fatan bacci maka baki da albasa da na fara bayyana sunanka ba.
Gaskiya ne.
A ka yi mana waƙoƙi guda biyu, kuma waƙoƙin ba ƙarya sun fita, sun yi kyau, ko ba gaskiya ba? Ka yi mana na farko Kina da Kyau, na biyu ka yi 'Yar Sarauniya. To, ban sani ba, duka wa'annan waƙoƙi da kai guda biyu, duk wanda ya ji siyasa waƙoƙin soyayya ne. Wata ce kama wa, ko kuwa dai kawai dai ka yi ta ne domin masoya su shiga rigan waƙa su yi hauta, ko kuma ka sadaukar ma masoya domin su yi ma 'yan matan su ita?
Eh, gaskiya na farko waƙa 'Yar Sarauta na yi ne ta ne domin masoyana. Waƙa ce wadda na yi tunani a kanta, na yi tunanin na yi rubuta ta domin in miƙa wani saƙo da nake son miƙawa. Ita ce waƙa 'Yar Sarauta. Kamar labari ne dai waƙa 'Yar Sarauta.
Ita kuma Kina da Kyau ba?
Kina da Kyau abu ne wanda yake cikin raina, waƙa ce ta soyayya wadda take raina, wadda ni nake yin ta.
Kake ma wata.
Nake wata. To ita na miƙa wa saƙon soyayya domin duk lokacin da muke tare, wasu abubuwan da yake a tsakaninmu kusan duk shine a cikin waƙar.
Yadda Irin wato dai a taƙaice ina tare da ɗan soyayya ne a gefe. Kaga aka kira ka da Real Idris, sai kuma a ƙara ɗan soyayya a jiki saboda kai lover boy ne. Ya aka ka fara waƙa?
Na fara waƙa domin ina da ra'ayin waƙa tun da daɗewa dama.
Tun kana yaro kake da sha'awar waƙa?
Tun ina a makaranta secondary school nake tunanin waƙa. In zan tafi makaranta ina tafiya a keke, wani lokacin ina tafiya ina waƙa.
Kana ɗan freestyle na?
Ina freestyle haka, ina yi, ina yi, ina yi, har ta kai na fara zuwa studio ina yin ɗaya biyu haka har nake yi. Sai kuma sometime mutane suna tambaya, "Ya waƙa, yaushe za ka yi waƙa?" Sai in ce insha Allah ina nan zan yi waƙa. To tambayan nan tawa da ake ni shi ne ke ƙara min ƙarfin gwiwa ƙara yi.
Sai ka je studio kai A wannan 'Yar Sarauniya ko 'Yar Sarauta Da Kina da Kyau, su ne kaɗai waƙoƙin da kai?
Sai in je studio in yi. 'Yar Sarauta, 'Yar Sarauta. A'a, bayan su akwai waƙoƙin da ne.
Kamar sun kai guda dubu nawa?
Gaskiya suna da ɗan dama. Suna da ɗan dama.
Kamar akalla misali za su kai guda nawa?
Aƙalla za su yi kamar 50 haka.
Daga kamar misali watanni nawa ka ɗauka kana yin su, ko kuma shekaru nawa misali kai na waƙoƙi?
Gaskiya tun daga 2018 nake waƙa.
Za mu ce yanzu ya kai shekara 6 ko ya fi?
Eh, zai.
Kana yin wannan waƙoƙi, kuma gaskiya ba ɗan soyayya. To ɗan yi min kaɗan ji daga cikin ta.
To.
A saka lona kallon ka.
To, na yi waƙar ne a na ko da asiri ba su raba mu, ni ɗin naki ne, ke mata wace masoyiyata. Sai na fara.
Ko aka tsaya ka cije ni ka tashi kaina. A kowane abu da mutum yake a rayuwa akwai ƙalubale.
Gaskiya ne.
Da ka fara waƙa, wasu irin ƙalubale ka fuskanta? Ka samu goyon baya daga gida, ko kuwa sai da ka fara yi ne da aka ce kai, yaron na ya cika taurin kai, a bashi ya ci gaba da yi, ko kuwa tun farko ka samu goyon baya?
Gaskiya daga ɓangaren mahaifiyata na samu goyon baya sosai. Tana goyon bayan abin da nake yi, saboda in na yi tana ji, ko bidiyo na yi, zan shigo gida in na dawo daga kasuwa in tadda sai kallo suke yi. Ko da an sa wata waƙar sai ta ce ku sa mun ta ɗana, ina jin daɗin ta.
Allah sarki.
To wannan
tana kallon ka yanzu.
Gaskiya ne, wannan abun yana ƙara min ƙarfin gwiwar in ci gaba da yin waƙa, tunda ita ma in ta ji tana jin daɗi. Ko da ƙannena sun sa wata za ta ce ku sa mun ta ɗana.
Me burinka a waƙa? Ina kake so ka kai?
Gaskiya burina a waƙa, ina da buri babba.
Dan faɗa mana kaɗan daga ciki. Ina kake so ka kai, me kake so ka cimmawa da waƙa? Wasu suna shiga waƙa ne saboda a ga wani fa, ga irin Idris can, wasu kuma a'a saboda suna son su yi kuɗi ne, wasu kuma a'a saboda 'yan mata ne. To kai wanne ne naka?
Gaskiya ni burina akwai saƙonnin da Nake son isar, wanda in ina son isar da su na kasa bayyana wa wanda nake so na isarwa, sai in tura mai saƙo ta hanyar waƙan.
kake so ka isar. In ka zo ta waƙa. Ƙwarai da gaske.
Kamar da na gaya ma, ina waƙar, na koma waƙan soyayya dalilin soyayya. Akwai yarinyar da in muna Tare da ita wasu saƙonnin ina so in sanar da ita bana iya.
Kana jin tsoro ne ko?
Ina jin shakka.
Ya an ka koma studio sai ka samu confidence, kana zubo ta kawai yadda
Sai in samu confidence. Tunda daman can abin da zan mata ma dan kan na zo a samu matsala, sai in rubuta In riƙe, in zo zan gaya mata kaza ke kaza, kawai sai in ji babu shi.
ka ajiye. Duka waƙoƙin da kai guda 50 ɗin nan, duka kai ka rubuta su ko kuwa rubuta maka?
Na'am. Duka ni na rubuta gaskiya.
Kana ganin ka fi ƙarfin a rubuta maka waƙa ko kuwa in aka rubuta maka zaka iya hawa?
Gaskiya ba haka bane, ban fi ƙarfin a rubuta waƙa ba.
Ka sa akwai wasu mawaƙan da su suke ganin kamar abun kunya ne a rubuta musu waƙa, wasu kuma in ka rubuta musu inda ta yi za su, wasu ma harkan cin abincin su kenan su rubuta su siyar. Kai yana ka tsarin yake?
Gaskiya. Da idan na rubuta waƙa, akwai wasu abokaina da nake zuwa in same su, sai in rera musu, inda gyara sai a kama a mun gyara, normal a mun gyara. Wani ma sai ya kawo wani verse ɗin nashi, sai ya kawo mun ya sa mun shi a cikin waƙa.
A gurguje, wani saƙo kake da shi ga masoyanka masu kallon ka yanzu?
Masoyana, ina godiya sosai bisa soyayya da suke nuna mun da ƙarfin gwiwan da suke ƙara bani ina ci gaba da waƙoƙina. To ina miƙa musu godiya sosai.
Ƙwarai da gaske. To Real Idris, mun gode. To ni baka ce komai a kaina ba. Ba komai, mun gode sosai. Masu kallo, laifin daɗi karewa. Real Idris kenan muka kasance shi a wannan zango na nishaɗi. Ka ku manta, kamar yadda sanarwa ya gabata, wannan shiri a wannan tasha a wannan wata na July ta karkata ne zuwa ga abin da ake kira mental health, wato lafiyar ƙwaƙwalwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu da sauran manya-manyan bakin mu likitoci da suke shigo a cikin wannan tasha domin wayan mana da kai akan abubuwan da suka shafi ƙwaƙwalwa. Mun gode da kasancewa tare da mu, sai mun haɗu a wani jikon. Mun gode. Bismillah.
Ai wai ina jiranta.
Ka gane movement ɗinka yana yawa, ai ba a gama ba, kawai ka tsaya a tsaye kawai ta shigo ka haka za mu yi magana kai, ba sai ka ajiye mai ka wannan ba.
To ai
Kana ji, dan Allah ka nisu.
Madalla, madalla, madalla da wannan performance, lallai ka burge ni, ka tashi kaina. Barka da shigowa, bismillah.
Barka.
Sunanka? Ɗan yi baya kaɗan kai.